Iyali lafiya? Ya jikin girma? Allah ƙara lafiya, ƙara lafiya, ya ƙara lafiya. Madalla. Yawwa, madalla.
Da إذا جاء لا تأخذه سنة ولا نوم. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Allah, mun roƙe ka, muna tawassuli da wannan wasu ayyukan ta na ta mu gobe Alƙur'ani Karim. Allah gafarta mana, gafarta mu. Mai girma sanato kuma ɗan takarar shugaban ƙasa, muna roƙa maka Allah, Allah ya maka jagora, Allah ya baka wannan matsayi, kuma in ya baka Allah ya maka. Allah ya baka wannan matsayi, kuma in ya baka Allah ya maka. Allah ya baka wannan matsayi, kuma Allah in ya baka Allah ya maka. Allah ya sa in kuka zo wannan jiha tamu lafiya, Ubangiji Allah mai da ku kuna ku tafi lafiya. Ya ƙara muka tsaro, ya ƙara maka imani, ya ƙara maka nasara a bakin aiki. Ma wato abokan aiki suke tafi tare da kai, Ubangiji Allah ya ba su iko riƙe maka amana, kai ma Allah ya baka iko riƙe amanar su. Allah ya taimake ku gaba ɗaya. Allah ya zo da wannan ƙasa tamu lafiya. Mutum suke faruwa a wannan ƙasa tamu, Ubangiji Allah ya kwantar da su. Allah ya sa in ya ba ku, ba ku ikon gyara wa'annan fitintunu. Allah ya sanya albarka a ciki. Allah ya taimake mu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta Allah baki ɗaya, annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara godiya ga Allah bisa ga wannan ni'ima da ya mana ta imani da musulunci, kuma muka samu wayannan jagorori a wannan gida mai albarka, gidan Fadilatu Sheikh, shugaban majalisar malamai ta ƙasa ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, wanda kuma malam shine kalifansa na farko, wanda a yau yake karɓan bakuncin mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa kuma sanata, wanda kuma wannan gida dama kusan gida ne nashi, wanda kuma wannan abubuwa da suke tafiya tsakaninsa da Fadilatu Sheikh abubuwa ne masu dogon tarihi. Don haka ranka ya daɗe, ga Sheikh nan kusa da kai, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah, wanda yake kusa da kai. Tare da malam akwai shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa, ɗaya daga cikin wato waɗanda suke jagororinmu na ƙasa, wato Sheikh Nasir Abdulmuhuyi, wanda shi ma yana nan a zaune a wannan wuri. Bayan shi akwai ma'aji na ƙasa kuma hafizi, wato alaramma, wanda kuma shi ne yake lura da dukkan abin da ya shafi jarrabawa na makarantunmu na Asabar da Lahadi na ƙasa, Hafiz Bala Yusuf Idris, shi ma gashi a zaune. Bayan haka akwai ɗaya daga cikin masu lura da wannan gida kuma babban darakta na 'yan agaji, kuma ɗaya daga cikin manyan limamanmu na Juma'a, wato Ustaz Muhammad Rabiu Musa, yana nan a zaune.
Ka ce takwarana za ka ce.
To takwaranka yana nan a zaune, ranka ya daɗe, kamar yadda aka saba. Kuma akwai ɗaya daga cikin waɗanda suke jagororinmu wanda yake lura da harkar tsaro a ofishin malam, wanda kuma ɗaya ne daga cikin jami'ai na wannan jam'iyya, ɗan takararmu na sanata, wanda kuma shi ne yake lura da harkar tsaro na farin kaya, wato Salan Alhaji Shafi'u Yaƙub, wanda gashi nan shi ma duk da ya taho a tawagarka, amma nan gida ne za mu fara gabatar da shi. Muna fata Allah ya ba da nasara. Sannan akwai jami'an tsaro na farin kaya da kuma 'yan agaji a can waje, wanda duka kowa yana da burin ya ga zuwanka kamar yadda aka sanar. Tun da aka ganka a masallaci an sani mai yiwa akwai motsin la'alla za ka ziyarci Fadilatu Sheikh. Da haka muna fata wannan tattaunawa da za a yi, Allah ya sanya mata albarka, kuma abin da kuka nufa yake gabanku, Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya muku jagora inda kuka zo lafiya, in kun kammala kuka tashi komawa gida, Allah ya isar da ku zuwa ga iyalanku lafiya, Allah ya muku rakiya. To na sani kamar inda mai girma His Excellency ya fara bayanin, mu ma za mu ji waɗanda aka taho da su, domin in mun gan su 'yan uwa ne, mu ƙara fahimtar juna da su.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba komai, ba komai na tumana. To jama'a, assalamu alaikum. Ni zan gabatar da limamin masallaci na ne na gida, shi ma ɗan nan gida ne. A madadina da duka al'umma da muka zo da su, ina son gode wa malam, gode wa dukkanin jama'a da suke wannan guri, musamman ganin yadda malam ya zo ya karɓe mu da kansa da kuma wannan muhimman mutane wanda da yawa dama manyan na riga na san su. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar da aka yi bayani, mun zo wannan jiha ne domin mu zo mu buɗe ofisoshi kuma mu tattauna da shugabanni na jam'iyya da 'yan takara da sauran manyan mutane. To amma shigowa wannan jiha ba za ta yiwu a shigo ta a tafi ba a zo an ga malam a gida, an gaishe shi, an nemi addu'arsa, an nemi goyon bayansa. Duk da dama shekara da shekaru muke tare da malam, kuma kullum kwanan duniya muna alfahari da shi, muna jin daɗi ƙwarai da gaske irin yadda yake tafiyar da al'amura na koyarwa ta al'umma da limanci da sauran abubuwa, yadda ƙasa za ta zauna lafiya, yadda kuma za a yada ilimi a wannan jiha ta Plateau da ma Najeriya gabaki ɗaya. Saboda haka mun gode wa Allah da ya bamu wannan dama muka zo a wannan gida. Kuma ita wannan tafiya dama dama ce mu zaga mu ga abubuwa da suke a ƙasa. Mun zaga tun daga Abuja, mun taho a mota, mun zo mun ga irin wannan hanya tun daga Abuja har zuwa cikin garin Jos. Hanyar babu kyau, ba daɗi, kuma yawanci ma hanyoyin duka haka suke. Musamman ma kuma wannan gida mun zo mun ga wannan gida daga inda ma a cikin rashin kyan ma zuwa wannan gida a cikin Jos ɗin ma mun ga abubuwa wanda suke, Allah idan an samu dama za a gyara, za a inganta yadda yake malam ya taho zai kwanciyarsa, watakila ma yana wani nazari ya shigo gida ba tare da matsuwa ba. Kuma burinmu ne duka mu taimaka wajen harkokin ilimi, wajen harkokin tsaro, tattalin arzikin ƙasa. Kowa ga inda halin ƙasa take ciki. Mutane da yawa a halin yanzu sun zama abin tausayi, ko dai dalilin tsaron wanda a halin yanzu muna zaune ɗin nan, Allah kaɗai san mutanen da suke hannun mutane waɗanda suka ɗauke su a daji a irin wannan lokaci na damuna. Babu ɗaki, babu wurin kwana, yawanci a waje ƙarƙashin bishiya da cikin duwatsu. Wannan abubuwa ne wanda suke na takaici, wanda muke ganin Allah yarda an samu dama za a gyara. Burinmu shine matasan nan, yau mun ga matasa da za ta mana a garin nan masoya, kuma wannan soyayya ba za ta yiwu ba dole sai da yanda ko da dai ba ku faɗa da baki ba, to mu nema wani abu ne. Yau mun ji daɗi a masallaci, musamman a cikin mu uku wanda muke musulmi wanda muke takara. Malam ya yi magana, amma duka da ya faɗi tsakani kowanne da kowa. Amma babban magana wacce muka ji daɗi shine malam ya ce a nemi masu amana. To kuma ka san da an ce amana, dama an san gidan amana, ai ba ma sai an faɗi inda abubuwa suke ba. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, Allah za ta mana, kuma muna fatan Allah ya bamu nasarar wannan abin da muka sa a gaba domin mu inganta rayuwar al'umma a wannan jiha da ƙasa gabaki ɗaya.
Saboda haka a madadinmu gabaki ɗaya muna godiya ƙwarai da gaske da Malam ya ware lokaci domin ya karɓe mu, kuma muna fata wannan zuwa ya daɗa zama ginshiƙi wajen inganta danƙon zumunci da soyayya tsakaninmu da wannan gida. Mun gode jama'a, assalamu alaikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa sallam. To jama'a, kamar yadda kuka ji, na buɗe jawabi na a wannan matsaya mai albarka da yi wa Allah mai girma da ɗaukaka yabo da godiya. Kuma dama ya yi alkawari, wato wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ka ambaci la in shakartum, wallahi Ubangiji mai mana ni'imomin da sun fi gaban ƙidayawa ya ce idan kun gode, la azidannakum, wallahi zan ƙara muku. To gaskiya muna daidai wani guri da za mu ƙarewa Allah godiya, domin haɗuwa da masoyi na imani da musulunci yana daga cikin abubuwan da ke kwantar da hankali ya faranta wa mutum rai. Na ji daɗin halartar wannan jiha ta Filato mai albarka, jiharmu ta gadon gado, wadda tana ɗaya daga cikin jihohin Najeriya masu albarka, wacce take cike da 'yan Najeriya kusan daga kowane sashi, har ana kiranta semi Nigeria a turancin Ingila nake zato. Cewa wata 'yar Najeriya ce da kusan kowane wakili na kowace jama'a akwai shi a nan. To, jagora mai jajircewa irin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Kano Dado a Filaton nake ta ɗauki hankali. Yawwa, wanda ba yau ne sabonmu da shi ba, kuma sabon na haɗewar manufa ce a fagen imani da fagen damuwa da al'umma ta ci gaba, ba tare da nuna bambanci ga wani ɗan adam don ƙarancin dukiyarsa ko don bambancin imaninmu da nasa. Duk ba wannan ba, don mu musulmi ne, kuma Alƙur'ani Allah ya ce, "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Kada ƙiyayyar waɗansu mutane don ƙabila ko don bambancin addini ko bambancin samu ko farar fata ko baƙa ko gurin zama ya sa ku ƙi wa mutane adalci. I'dilu, Allah ya ce ku yi wa kowa adalci, huwa aqrabu littaqwa, wannan shine mafi kusa da tsoron Allah da zai baiwa ɗan adam kyakkyawar rayuwar duniya da makoma lahira. To gaskiya maganganu na fili da na masu zurfi. To Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso abokin taunawa ta ne. Na san ɗabi'unsa na a kusa ko nesa. Duk ɗan Najeriya da ya ji an danne wa haƙƙi, ba ruwansa da cewa daga kudu yake ko arewa ko gabar ko yamma, sai ya yi tattaki, ko lokacin yana gwamna ko yana sanata ko yana minista, sai ya je ya tsaya a gurin saboda mahimmancin ɗan adam. To gaskiya kewayawar irinku a ƙasa, to ana karantar da waɗanda tasu basirar ba ta kai haka ba. To kaga tafiyarka mai kyau ce ni a guna. Saboda haka nake farin cikin zuwanka kuma da kama hannun mutane daban-daban don ciyar da su gaba.
Na san wani lokacin da ka zo ka ɗauki matasa, ka ce ku je ku koyo hatta tuƙin jirgin sama. Ya ce in kun je dai ku tuna daga inda aka tura ku, amma ko ina a duniya ku je ku yi aiki. Na faɗan wannan maganar shi ya gaya mu, kuma an san haka. To wannan abin Najeriya tana da buƙatar ta. Musan mu 'yan uwan juna ne, kuma Allah ne ya zaɓa mana ƙasar. Mu riƙe junanmu da amana, mu gina ɗan adam, mu gina gurin zamansa iya ikonmu.
Wato managarta, Allah ya ƙara malam jagoranci da inda ya matsaya. Allah, muna roƙonka, Allah ka ɗora shi akan daidai, Allah ka hana shi kuskure. Wayannan dukkan su ko
Cikin.